Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da buƙatar 'yan bindiga na biyan kuɗin fansa domin a sako waɗanda aka yi garkuwa da su, yayin da masu garkuwa da mutanen ke neman sama da dala 620,000 domin a sako wasu ɗalibai. Akalla mutane 50 ne suka mutu a ƙasar Angola bayan da aka tilasta musu shan wani maganin gargajiya domin tabbatar da cewa fa su ba mayu ba ne. Rotoni daga Gaza na cewa an samu wasu 'yan tsagerun Isra'ila da ke ƙoƙarin daƙile shigar da agaji zuwa yankin Falastinu. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai iya biyan naira biliyan 1 ga 'yan bindigar da suka yi garkuwa da ɗaliban makarantar firamare sama da 280 a makon jiya a ƙaramar hukumar Kuriga da ke jihar Kaduna ba, kamar yadda suka buƙata a matsayin kuɗin fansa. Abinda masanan tsaro irin su Muhammad Ibn wato Ibrahim Maki wato Makiga ke cewa rashin biyan kuɗin fansa ga ɓata garin shine mafita ga sha'anin tsaron ƙasar.
Umarni ya ba gwamnatin jihar Kaduna a dukkan huskokin tsaro, shugaban ƙasa ya ɗauko mataki na ƙwarai wanda za a samu a kawo ƙarshen lamarin. Abu na farko nan abin da muke duba, wa'yan mutane duk kuɗin da za a ba su da yarjejeniya da za a yi da su ba su da amana. Bi ma'ana kaman kana yaƙi ne, sannan kuma kai ɓangaren kayan yaƙin ka kake ƙara kwasa, kana ƙara ma ainihin abokin gabanka. To ya kake ganin za a ci galaban yaƙin nan? Yana da wuya. To amma yanzu matakin da an ka ɗauka, wannan kuɗin da ake ba wa'yanga barayin ga na fansa na karɓan mutane da suka ɗauka, kuɗin nan shi suke ɗauka suke ƙara siyo makamai da suke zuwa suna sace mutane suna ɓoyewa. To in aka dakatar bayar da kuɗin fa, kaga kasuwancin zai daina, saboda sun mayar da abin kasuwanci ne, sana'a suka maishe shi. Su kwasa a ba su kuɗi su siyo makamai, su shigo su zo su yi ta barazana. To gaskiya in dai aka ce za a ci gaba da haka yadda shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni an kai biyayya, to za a kawo ƙarshen lamarin.
Muhammad Ibrahim, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. To babban bankin Najeriya CBN ya ware naira biliyan 100 don siyo buhunan taki miliyan 2.500 da za a raba wa manoman ƙasar a farashi mai rahusa da nufin bunƙasa harkokin noma domin rage hauhawar farashin kayayyaki da ake fama da shi a Najeriya. Shin wato dama rage farashin taki manoma ke buƙata? Kuma ta yaya hakan zai taimaka wa harkokin noma a Najeriya? Ga Malam Hassan Mamudu, sakataren tsare-tsaren ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya reshen jihar Jigawa.
Bayan an ba da taki, ma'ana an ba da tallafin kayan noma, ana buƙatar kuma dama a inganta tsaro ta yadda mai shi manomi zai samu kwanciyar hankali, ba barazanar bandits ba kuma barazanar makiyaya a wurin da zai yi aiki. Sai da in an baka tallafi na taki, to amma ka na manomi ba iya wannan takin ne zai baka ambin da ka shuka ka girbe shi ba, a'a, sai kai ka je gonar, sai ka ebi ma'aikata, sai kuma an kula da ita. An ka ce ba tsaro, ai ba wa aiki. Saboda haka gwamnati abin da za ta yi shine ta bayan ta ba da tallafi, dama shine abin da ake buƙata na farko, ya zama duk manomi yana da abin da zai riƙe taki ne, kayan aiki ne, kamar wurin da ake amfani da injin ban ruwa ne, a wurin da ake amfani da channel ne, a samar da shi a inganta shi. To bayan an yi wannan kuma daman next sai me shine ya tsaro, shine manomi zai samu kwanciyar hankali ya je gona ya aikin sa, bayan ya taso gobe ma ya koma ya samu gonar sa yadda take, ba a samu ta'adi ko sare-sare ko barna daga masu yi ba. Wannan muhimmin abu ne wanda ake buƙata.
Malam Hassan Mamudu. To a Najeriya, yayin da ake ta cece kuce game da wata badakala a majalisar dattijan ƙasar, sanata mai wakiltar Abia ta Kudu Enyinnaya Harcourt Abaribe ya ce naira miliyan 266 kacal ya samu, saɓanin ikirarin da wasu jigajigan 'yan majalisar dattawa suka yi na cewa wasu sun karɓi naira miliyan 500 daga cikin kuɗin kasafin na 2024. Dan majalisar tarayya mai wakiltar Cross River ta Arewa, Sanata Jarigbe Agom Jarigbe, ya bayyana wa majalisar a ranar Talata cewa wasu manyan sanatoci sun karɓi naira miliyan 500 kowannensu daga cikin kasafin kuɗin shekarar ta 2024. Hakan ya biyo bayan cece kuce da ake ta yi kan zargi da Sanata Abdul Ningi ya yi cewar majalisar ta ƙara sama da naira tiriliyan 3 a kasafin kuɗin na bana.
Mazauna jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar na fuskantar hauhawar farashin kayan masarufi a daidai lokacin da al'ummar musulmi suka fara azumin watan Ramadana. Masana na danganta wannan matsala da matakan karya tattalin arziki da aka ɗora wa ƙasar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Domin jin dalilin da ya sa ake ci gaba da samun tsadar kayan masarufi, mun ji ta bakin Aisami Mustapha, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa.
Mutane su lura su ganin yanayin da muke ciki na yanzu, duniya na cikin wani munzili, kuma ba wai mun raina matakin bane ba, wannan za mu tsallake shi mu yi jure in Allah da Allah zai kama da ƙarshen wannan rashin kuɗi da muke cikin shi.
Kowane yunkuri ƙungiyoyin fararen hula suke yi domin samun sauƙin tsadar rayuwar, ga Alhaji Nura Habu.
Gaskiya kayayyaki sun yi tsada, kuma kun san yanayin duniya mu na yanzu. Yana misali na ɗauka maka kan sukari na kai kaman kilo 50 yana kai kaman jika 36 zuwa 37 sefa. Zan kiran da zan yi abu ne ya zama na duniya gaba ki ɗaya ne, ba na kasan mu bane, ba na Difa bane tsadan kayan. Kenan zan kira a yi dai haƙuri, a yi haƙuri, an yi haƙuri an samu dacewa da roƙon Allah insha Allah a yanda muke gani dai kayan nan gaba sauka zai yi a inda muka gani.
Su ma mazauna gari sun tofa albarkacin bakinsu kan wannan matsalar kamar haka.
Yadda talakawa suke cikin matsala, kuma za a shi wannan wata mai albarka, gwamnati ya saurari bukatunmu da kukanmu, a kawo mana sauƙi a ɓangaren abinci.
Tsadar rayuwa kan wallahi muna cikin ta sosai da sosai. Ga tsadar rayuwa, ga azumi yana sanya kama wani ma abin da zai ci gidan shi bashi da shi.
Yanayi ne muka zo wanda Allah subhanahu wataala ya sa kowa ya san shi. Kenan kawai abin da za mu yi a ciki sai dai mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin.
Jira a gani shine ko 'yan kasuwa za su bi umarnin gwamnati na ƙayyade farashin abinci, musamman shinkafa, domin rage wa al'umma raɗaɗi a wannan wata na Ramadana. Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
To wani bincike daga mayar ƙungiyoyi da ke bada agaji a Burkina Faso suka gudanar ya nuna cewar ƙasa da mutane 5,000 ne kaɗai ƙungiyoyin bada agaji na ƙasa da ƙasa da kuma abokan hulɗarsu na cikin ƙasar suka samu damar kaiwa agaji a shekarar da ta gabata. Daga cikin kusan mutane rabin miliyan da ke buƙatar agaji bayan da aka datse yankunansu kusan 20 a ƙasar. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da Marin Olivesi, jami'ar ƙungiyar bada agaji ta ƙasar Norway, ta fitar, ta ce matsalolin rashin kuɗi da samun damar gudanar da zirga-zirgar kayan agajin da ake buƙata da ƙalubalen tsaro na daga cikin abubuwan da ƙungiyoyin suka ce na hana su gudanar da ayyukansu a inda ya kamata. Binciken ya nuna cewar a shekarar 2023 da ta gabata, kashi 37 cikin 100 na yawan adadin kuɗin da ake buƙata don gudanar da ayyukan agaji ne kaɗai aka samu. Gamayyar ƙungiyoyin sun sake nanata kiran da jami'in ba da agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya yi a lokacin ziyarar da ya kai Burkina Faso a shekarar 2022 na ganin an buɗe hanyoyin da za a iya shigar da kayan agaji ta ƙasa ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba. A cewar alƙaluman da sashen kula da ayyukan ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, akwai kimanin mutane miliyan 6.300 da ke buƙatar agaji a Burkina Faso a wannan shekarar, adadin da ke nuna cewar an samu ƙarin mutane miliyan 4.700 da aka samu a shekarar da ta gabata.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A jiya Laraba ne wata